Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Barkanmu da wannan lokaci, ni ce taku Giwar Mata. Jama'a, still ina bada bayani akan wannan training ɗin da zan yi. Wannan training ɗin da zan yi akwai advantage da yawa. In kuka duba za ku ga most of mata yanzun nan, they are wasting their money on skin care product. Yau ki siye wannan, gobe ki siye wannan, jibi ki siye wannan, gata ki siye wannan. So ko a karkin kanki kaɗai kika koya, kina da riba. Balle abin da za a koyar a cikin wannan class ɗin. Wallahi ya fi ƙarfin ki ce wani wai za ki just because idan kika yi shi ma kanki, when you use it kika ji daɗi, kika ga ya miki, definitely na san cewa zaki kafin ma ki ma yi marmarin sayarwa daga jikinki, kamar ni daga jikina na fara. Duk wanda ya ganka to ya ce, "A wane kin yi kyau, wane kin yi kyau, kaza kaza, me kike shafawa?" Sai na ga okay, ah, tunda na iya wo, me ya rage? Bari mana in koyar da sauransu. So from your skin, your skin is your selling point. From your skin, that is where people will start asking you, "Ah, wani kaza, you look good, you're glowing, you're fine," this and that. Daga nan zaki ce, "Okay, ai ina sayarwa, so in kina so ki zo ki siya," da sauransu. So this class is going to give so many people opportunity to become a skincare doctor. Most especially akwai mutane da yawa wanda they are into the business but ba su san me ma sa cikin cream ya lightening ba. Ba su san meye za su yi amfani da shi. Wasu suna amfani da base mai kyau. Ni wata ma da wai ta yi mun magana wai tana amfani da e-wax take base na cream. Sai da na yi mamaki, sai da abin ya ban tsoro. Ya ban tsoro, ya ban mamaki. E-wax ɗin da ake amfani da shi a yi scrub. E-wax da ake amfani da shi a yi scrub. Scrub ɗin ma irin na masu stretch mark ɗin nan. Ki haɗa ɗan abin da za ki haɗa, ki amfani da e-wax, ki using the double boiler method. Wai sai gashi wai wata.